Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda tunda Afnan ta ji labarin Alifatullah ta gama karatunta ta dawo Najeriya, ta kasa sukuni. So take ta ga wace ce wannan da Taufik ya haukace a kanta. Fuskarta duk a kumbure ta dalilin dukan da Taufik ya yi mata. Tsaki ta yi ta koma ta zauna don ba za ta iya fita a haka ba. Har ta zauna ta kasa zaune ta kasa tsaye, zuciyarta sai a salsalarta take a kan ta je ta gano Alifatullah. Tashi ta yi ta ɗauki doguwar riga ta yane kanta da bel. Ta fito hannunta riƙe da key ɗin mota. Taufik yana zaune yana kallon wani series film. Ya ga Afnan za ta fita. Ya ce, "Ke." Banza da shi Afnan ta yi tana ƙoƙarin fita daga gidan. Tashi ya yi ya nufi inda take ya ce, "Malama, ina za ki je? Da izinin wa kuma za ki fita?" Kallonsa ta yi sama da ƙasa ta ce, "Aikin kenan. Kullum zama a ba namiji na aura ba. Zan je wajen ƙawata ne, Adifatullah. Na ji labarin saukarta. So shi ya sa zan je ne mata sannu da zuwa." Sakin baki Taufik ya yi jin ta ambaci Adifatullah. Kafin ya yi aune har ta fice daga gidan. Zama ya yi turus yana tunanin ya bi ta ya tabbatar da gaske take ko ko. Ya tashi ya ɗauki ɗin motarsa ya bi bayan Afnan. Afnan ganin Taufik yana bin ta a baya ta ce, "Na san za a rina, dama tarko na ɗana maka. So nake ka biyo ni inda za ni na ɓata ka wajen Adifatullah. Ta kuma tozarta min kai yadda nake buƙata." Murmushin gefen baki ta yi ta ce, "Ya shiga tarkona." Ƙara speed ɗin motar ta yi murmushi shimfiɗe a fuskarta. Tahir kallon Anam ya yi ya ce, "Ina fatan za ki karɓe ni hannu bibbiyu." Anam rufe fuskarta ta yi, murmushi shimfiɗe a fuskarta, ta kasa magana. Tahir murmushi ya ce, "Shi kenan, bari na gudu tunda na ga yau kunyata ake ji. Ina so idan kin amince na turo magabatana saboda a tsaida maganar aurenmu." Idanun Anam a rufe tana murmushi. Tahir gani ya Anam ba ta da ranar ba shi amsa. Shi ya sa ya tafi tare da yi mata kalaman soyayya masu zafi. Anam tana ganin ya fita ta ruga a guje tana haki ta rungume mahaifiyarta. Ta ce, "Mommy," sai kuma ta sake ta tana daka tsalle. Maman kallonta ta yi ta ce, "Lafiya haka Anam, wannan murna haka?" Anam rufe fuskarta ta yi da hannayenta ta ce, "Mommy, Yaya Tahir ne ya ce yana so na, kuma ya ce idan na amince zai turo magabatansa a tsaida maganar aurenmu." Hamdala mahaifiyarta ta yi ta ce, "Kin ga ribar haƙuri ko? Da kin damu kanki akan soyayyar da kike mishi, ga shi yanzu ya furta miki kalmar so ba tare da ya gane kina son shi ba. Mazan yanzu in har mace ta ce musu tana son su, to insha Allahu za ki ga suna fuskantar wulaƙanci. Ko da su ma mazan suna son su. Yanzu abu ɗaya zan faɗa miki. Kar ki sake ki nuna mishi son da kike mishi ya fi nashi, idan ba haka ba za ki ci wahala. Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi a sa'a. Kin ga saura watanni kaɗan ki gama karatunki. Sai a tsaida bayan kin gama ko? Bari dadinki ya dawo, yau zan mishi albishir, dama yana so ya haɗa ki aure da Tahir saboda yanda ya ga yana da gaskiya da riƙon amana. Ni na hana shi, na ce hakan ba zai yiwu ba, idan ba haka ba, ba zai ɗauke ki da daraja ba. Yanzun kuwa alhamdulillah." Cike da jin daɗi Anam ta ce, "Thank you so much mommy na, gaskiya na gode ƙwarai da tunatarwarki gare ni. Ina alfahari da ke." Murmushi momin da ta yi ta ce, "Ni ma ina alfahari da ke." Anam tana yin fakin a gidan su Adifatullah ta shiga gidan kai tsaye tamkar ta san mutanen gidan. Tana shiga ta tarar da mahaifiyar Adifatullah a tsakar gida. Afnan gaishe da ita ta ce, "Adifatullah tana nan?" Mahaifiyar ta ce, "Tana ɗakinta, ga ɗakin can." Cike da ladabi Afnan ta shiga ɗakin Adifatullah. Adifatullah tana zaune tana duba wani abu a wayarta. Ta ji an mata sallama. Ba tare da ta ɗago ta ganta ba ta amsa. Tunda Afnan ta ga Adifatullah sai da gabanta ya faɗi. Ganin yadda Allah ya mata kyakkyawar sura ga kuma kyan fuska. Domin Adifatullah fara ce sol. Shiru Afnan ta yi yadda ta ga Adifatullah ta yi mata mugun kwarjini. Adifatullah ganin an tsaya ba a shigo ba ya sa ta ɗagowa ta ga waye. Tana ɗaga fuskarta suka haɗa idanu da Afnan.
Gaban Afnan ne ya ƙara faɗuwa ganin complete fuskar Adifatullah. Adifatullah murmushi ta mata ta ce, ki shigo mana. Cike da sanyin jiki Afnan ta ƙaraso ta zauna suka gaisa. Adifatullah ta ce, sai dai ban gane ki ba. Yaƙe Afnan ta yi ta kora mata jawabi inda suka haɗu. Adifatullah ta ce, na gane ki, sannun ki da zuwa, shi ne ko ki sanar da ni na haɗa miki kayan tarba. Afnan ta ce, babu komai wallahi, dama na ji labarin kin dawo ne na ce bari na zo mu gaisa. Adifatullah ta ce, ayya babu komai na gode. Tashi ta yi ta ce, ina zuwa. Fita waje ta yi don nemo wa baƙuwarta drink da snacks a kan idanun Taufik ta fito. Taufik bai san lokacin da ya furta kalmar wow ba, saboda ko kaɗan bai yi tsammanin haka Adifatullah ta zama cikakkiyar mace ba. Ganin ta tunkaro wajensa ya yi saurin tsugunnawa. Shago ta je ta siyi ruwa da drinks ta dawo don kawo wa Afnan. Karo suka ci a ƙofar gida Adifatullah ta ce, a'a, ya na ga kin fito? Afnan ta ce, ki yi haƙuri, tare da mijina nake. Kin gan shi can yana jira na. Gaban Taufik ne ya faɗi ganin yadda Afnan take nuno inda yake. Waigowa Adifatullah ta yi ta ce, ayya ai ban sani ba, to ga shi don Allah tunda na riga da na siyo. Afnan cewa ta yi ba za ta karɓa ba sai da ta ga ran Adifatullah ya fara ɓaci. Sannan ta karɓa haɗe da godiya ta nuna tata motar ta tafi. Ta nufi tata motar ta tafi don ta san Taufik ba yanzu ba. Taufik tsayawa yana tunanin yanzu idan ya ce a yi mishi sallama da Adifatullah ta fito za ta saurare shi. Yana cikin maganar zuci ya hango Adifatullah da Aslam. Taufik cike da zafin kishi ya fito, can kuma sai ya koma yana maida numfashi. Idanunsa sun sauya kala ya ce, zan yi maganin ki ne. Figar motarsa ya yi hankali a tashe ranshi a ɓace. Yana komawa gida Afnan ta ce, da wuri haka? Har ka gama cin soyayyar ne? Tsaki ya mata ya nufi ɗakinsa ya sakar ma kanshi showa. Mahaifiyar Khadija ce ta kalle ta ta ce, Khadija. Khadija ta ce, na'am. Mahaifiyarta ta ce, ya kamata ki je ki duba Kishwar a asibiti. Komai ya yi miki bai kamata a ce ba shi da lafiya ki yi banza da lamarinsa ba. Ba kya tunanin bakin mutane? Ko ba komai ya kamata ya ci darajar Aulad, ki je ki duba sa. Tun ran da Aulad ya je ya gan shi ya yi ta faɗin mama babana ba shi da lafiya yana ta kiran momina. Kuma ya ce ya roƙa masa ke a kan ki yafe masa. Ki duba kamar Aulad yake faɗin wannan maganganun. Wallahi abin nan da kika yi yana riƙe da shi. Kar ki yi tunanin ƙaramin yaro ne shi bai san abin da kike ba. Ɓata rai Khadija ta yi kanta na kallon wani gurin ta ce, mama, ki ma girman Allah ki daina min maganar Kishwal, wallahi na tsane shi. Ba na ƙaunar ganinsa, ba zan iya zuwa inda yake ba. Mahaifiyar cike da ɓacin rai ta ce, wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Idan har na isa da ke yau ki je ki duba jikin Kishwar, in ba haka ba na yi mummunar saɓa miki. Allah ma muna mishi laifi ya yafe mana ballantana mu 'yan adam. An ce ki faɗi abin da ya miki amma kin ƙi kin ce shi ne zai faɗa. Wallahi tallahi billahi azim kin ji na rantse miki. In har ba ki je kin duba jikin Kishwar ba ranki zai yi mummunar ɓaci a gidan nan. Idan Aulad ya dawo ki shirya shi ku tafi, kin ji na faɗa miki. Tashi ta ranta a matuƙar ɓace ta bar wa Khadija gurin. Khadija kuka ta fashe da shi tana mai tausaya wa kanta, kowa ya ƙi sauraron ta a cikin gidan nan. Tashi ta ta koma ɗaki tana kuka don ko kaɗan ba ta buƙatar ganin Kishwar. Janan amarya tana zaune gidan Audu mai lemo hankalinta kwance domin babu laifi Audu yana mata daidai gwargwado. Hannu biyu Janan take amsa haɗe da yi masa godiya da fatan samun nasara a rayuwarsa. Abin da bata yi a gidan Tahir ba. Yanda rayuwa ta koya mata hankali ya sa ta maida hankali a gidan aurenta tare da bauta. Yanzun ta kai ta kawo ita take ma Audu wanki. Ta ce ba ta so yana kai wankau, tana kwaɗayin ladan da za ta samu. A da kuwa ko ƙananan kayan Tahir bai isa ta wanke ba. Cike suke da farin ciki kasancewa da juna ita da Audu. Tun da Aulad ya dawo daga makaranta Khadija ta shirya su tana faman cin magani. Ko fauda ba ta saka a fuskarta ba ta fito ta kalli mamanta ta ce, mun tafi. Mahaifiyarta cike da farin ciki ta ce, a gaishe da mara lafiya, ɗiyar albarka. Uhum, kawai ta ce ta ja Aulad suka tafi. Aulad sai faman murna yake yana cewa, Momi wajen Daddy za ki kai ni ko? Inna, wato mahaifiyar Kishwar, ran da na je ta ce min wai uwata ba ta da mutunci. Kuma ta ce ma Daddy ai yana jin sauƙi sai ya rabu da ke. Tsaki Khadija ta yi ta ce da ta kyauta wa rayuwata. Hankalinta na ga titi ta ce, kai min shiru ba na son surutu. Aulad riƙe bakinsa ya bai ƙara cewa uffam ba.
Suna isa hospital ɗin, Khadija ta tambayi ɗakin da aka kwantar da Kishwar. Kasancewar hospital ɗinsu ne ya sa suka nuna mata ɗakin da yake kwance. Tana tura ɗakin, murya can ƙasa ta yi sallama. Mahaifiyarsa tunda ta ɗago ido ta ga Khadija ce, ta maida kanta wajen Kishwar tana ba shi abinci. Taɓe baki Khadija ta yi ta ƙarasa ciki ta zauna cike da ladabi ta ce, "Inna, ina wuni, ya kuma mai jikin? Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne." Inna cewa ta yi lafiya, ba ta ƙara cewa komai ba. Kishwar kuwa tun da ta shigo ya kafe ta da idanuwansa. Ya kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Khadija kuwa wayarta ta ɗauko ta fara danne-dannenta. Aulad kuwa tuni ya ɗane jikin Inna yana mata magana. Kishwar cike da wahalalliyar muryarsa ya ce, "Maman Aulad." Khadija banza ta yi da shi, ta yi kamar ba ta ji shi ba. Takaici ne ya cika Inna, ta tashi ta bar musu ɗakin. Kishwar ganin Inna ta fita ya sa shi cire ƙarin ruwan da aka saka mishi. Ya taso tamkar zai faɗi saboda yanda yake jin jiri. Inda Khadija take ya je ya tsuguna ya haɗa hannayensa. Yayin da suke rawa ya ce, "Khadija, ki ma girman Allah ki yi haƙuri da abin da na miki. Ki yafe min, na san na zalunce ki, na cutar da ke, amma ki sani, wallahi na tuba, na daina duk abubuwan da na san ba su dace da ni ba. Ki rufa min asiri Khadija, ki dawo gidana. Na yi miki alƙawarin dainawa." Hawaye ne suka fara kwaranya daga idanunsa. Cikin rawar murya ya ce, "Don girman Allah Khadija, tun ran da kika bar gidana nake fama da ciwon rashin ki a kusa da ni. Na yarda ki min duk abin da za ki min, amma ki yi haƙuri ki dawo wajena." Sai yanzu Khadija ta kalle shi. Gani ta yi ya rame ya ɗashe abinka da farin mutum kamar ba Kishwar ba. Cike da tsiwa ta ce, "Wa ya sani ko HIV ka kwaso wa kanka? Thank God baka kusance ni ba a months ɗin. Bare na yi tunanin ni ma ina da shi. Ai ni na gama zaman aure da fasiki irin ka. Ka gama kewaye-kewayenka, wallahi sai ka ban takardata. Kar ka yi tunanin zuwan kaina ne ya kawo ni wajenka, umarnin mahaifiyata na bi. Na zo inda kake. Wallahi Kishwar na tsane ka yanda ba ka tsammani." Janyo hannun Aulad ta yi ta ga ya maƙe kafaɗa ya ce, "Mommy, ki yafe ma daddy na. Kalli fa yanda yake kuka, kuma ba ki ga da ƙyar yanda yake tafiya ba." Tsawa ta yi masa ta ce, "Rufe min baki, za ka zo mu tafi ne ko sai na tafi na bar ka?" Turo baki ya ce, "Ki tafi." A zuciye Khadija ta juya za ta bar ɗakin, Kishwar ya riƙo hannunta. Fizgewa ta yi da ƙarfinta tana mishi kallon tsana. Kishwar ya ce, "Aulad, je ka gati, zan zo gidan, ba na so kana ma mamanka musu." Aulad fita ya yi, Khadija za ta bi bayan shi. Kishwar cikin sanyin jiki ya ce, "Na gode da kulawa." Tsaki ta yi ta murɗe handle ɗin za ta fita. Kulle ɗakin ya yi ya rungume ta. Yana maida numfashi. Khadija fincike jikinta ta yi ta ce, "A'a. An daɗe ba a haɗu ba ko? To ka sani na fi ƙarfinka, ka je ka samu karuwanka kai musu, amma ba dai ni ba." Cike da damuwa Kishwar ya ce, "Khadija, me kike so na miki tabbatar da na daina abin da kike zargina da shi?" Khadija katse shi ta yi da cewa, "So nake ka sake ni, Kishwar." Dafe kanshi ya sai hawaye ya ce, "Ki yarda da ni Khadija. Wallahi tallahi billahi azim na daina har abada da yardar Allah." Tsaki dai ta ce, "Sai kuma ka yi." Fita ta yi ta bar shi a wajen, zuciyarsa na ƙuna. Da na sani fal cikin ransa. Mahaifiyar Kishwar Khadija ta gani a zaune cike da ladabi da biyayya ta ce, "Inna, mun tafi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," ta ce mata tare da haɗe rai ta nufi ciki. Ganin Kishwar a jingine da bango numfashinsa na barazanar ɗaukewa ta ce, "Na shiga uku. Yarinyar nan zuwa ta yi ta ƙarasa min kai kenan." A ruɗe ta nufi ofis ɗin dakta tana faɗin, "Dr. Hamza, please ka zo, akwai matsala. Kishwar zai mutu, numfashinsa zai ɗauke." A guje suka ƙarasa wajen da Kishwar yake. Inna kuwa sai Allah ya isa take ma Khadija akan za ta kashe mata ɗa. Humaira kallon zaki tai tana kimtsa jikinta ta ce, "Bari na je gida. Na san yanzu ana ta nema na." Zaki ya bugu ya yi tatil ya ce, "Babu inda za ki. Zan buƙace ki anjima." Humaira ta ce, "Kamar yaya? Ba mun yi yarjejeniya akan zan baka kaina sau ɗaya ba ba tare da na baka kuɗin aikin da kuka yi min ba?" Zaki ya ce, "Yanzu na fasa, za ki zauna da ni na tsawon sati ɗaya." Humaira katse shi ta yi da, "What? Ba ma ka da hankali, ni ce zan zauna har na tsawon sati ɗaya a gidan nan? To ka sani duk iskanci na ba na kwana a wani gun. Ba ta ƙarasa faɗa ba ya wanke ta da lafiyayyen mari ya ce, "Ni kike cewa ba ni da hankali?" Duka ya kawo mata ta kauce ta ɗauki handbag ɗinta ta fita daga gidan a guje. Dan ta san halin Zaki ba shi da kai, tas zai iya illata ta. Waige-waige kawai take yi don kar ya turo mata yaran shi. Ba ta yi aune ba wata ƙatuwar mota ta bi ta kanta, wani razanannen ƙara ta saki. Ba ta ƙara sanin inda kanta yake ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.